Scene 8, episode 5, take 5.
Fantastic. Okay, go out. Don't move. Just don't move. Stay. Stay. Mun riga mun yi wancan.
Okay.
Stay.
Mun fita.
Karɓi miliyan 5. Miliyon? Na biyun to wanda wancan miliyan.
Tana ta dariya.
Play. Scene 22, episode 20, take 4. See you on Mahmud.
Labarina, Labarina.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.
Assalamu alaikum, sunana Nuhu Abdullahi kuma Mahmud a shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango.
Labarina, Labarina, Labarina.
Watan ba auditioning aka yi aka saka ni a shirin Labari Na ba, waɗanda suka shirya fim ɗin, watan masu fim ɗin Labari Na su Nazifi Asnanic da Aminu Saira, suka ga dacewa ta, suka kira ni kuma suka bani role ɗin Mahmud. Wannan shine karo na farko da na fara yin shirin mai dogon zango. Kai, ai wahalar ai ba za ta misaltu ba, saboda shiri ne wanda muka ɗauki watanni masu dama muna ɗaukar sa tun daga nan Kano a tafi Gombe, a tafi Abuja, a waye ana ta ɗauka. So gaskiya shirin ya ba da wahala, kusan dukkan wasu al'amuran da suka shafi wasu shirye-shirye na fina-finai da wasu al'amura na rayuwa sai da na dakatar da su na ba wa shirin wannan lokacin da yake buƙata. So gaskiya yana da wahala sosai. Watan babban saƙon da ya fi burge ni a cikin shirin Labari Na shine jajircewa akan abin da mutum yake so. Irin jajircewar Sumayya da take yi akan abin da take so, take son kuma ta mallaka. So tari mutane za ka ga mutum yana ɗan son abu, ba zai jajirce akan wannan abin da yake so ba. Da ya ɗan bashi lokaci ya ga bai samu ba, ɗayan biyu uku kawai sai ya bar shi. To kuma ƙarshen ta sai ka jajirce ka je nesa da abun sannan za ka same shi, kuma ka haƙura da shi tun kafin ka yi wannan nisan. To jajircewa akan al'amarin da abin da mutum yake so, wannan saƙon ya burge ni sosai. Fitowar haɗuwar Sumayya da Nuru a kemis da Mahmud, wannan fitowar ta fi burge ni saboda ceton rayuwar da Mahmud ya yi na Sumayya na ƙoƙarin faɗa cikin gararin rayuwa wanda Nuru mai kemis ya yi ƙoƙarin saka ta. Ni fa ba damu ta zan ba. Kawai dai zan gaya masa cewar ko ma menene damuwarta to bai ci nasarar ɓoye kyawunta ba. Ka sallame ta tafi, ta je ta huta ko?
Eh to, amma ai sallama ta ce zan yi, amma kuma ba gaggawa ake ba. Ina so ne ka gama ka tafi tukuna.
Wa yake ta ni ga mara lafiya? Da Allah ka sallame ta. In kuma budurwarka ce hira kuke yi, ka gaya min kawai in sani. Baiwa Allah, ba gaggawa kike yi ba?
Wallahi gaggawa nake yi, mahaifiyata ce ba lafiya, ba ni bace.
Wannan fitowar ta burge ni sosai. Dan ni kaina lokacin da nake kallon wannan fitowar sai da na ce yawwa, ya fito, ya fito, ya kamata a ce a dakatar da wannan abin da Nuru yake ƙoƙarin aikata. Akwai wata fitowa da muka yi a makaranta lokacin da ake ƙoƙarin kama Presdo da lokacin da aka setting up ɗinsa ana son a kama shi da bindiga. Ya zo ya dake ni zai harbe ni, harbi Sumayya.
To wannan fitowar akwai wani duka da Presido ya yi, wallahi dukan gaske mun a kafa. Dan kawai irin cijewa ne na riƙe aka samu aka gama wannan fitowar, wannan scene ɗin watan. Saboda haka haka aka samu dai aka gama. Ni na san azabar da nake ji da muka gama na ce kai wannan wani irin abin nan ne, ai sai kai yadda ya kamata a yi.
Hankali mai mota.
You are under arrest. Do you have your weapon? Ka ajiye bindigar ka a ƙasa.
To haka dai aka yi wasa dai aka wuce. Wannan fitowar ta fi bani wahala gaskiya. Iya cikin ta cikin fim ai, saboda ai labarin ƙirƙirarren labari ne. Sannan kuma abin da mai shiryawar suka yi, ganin zan iya yin abin da suke buƙata ne yasa suka neme ni, kuma na je na yi abin da yake buƙata. Da a ce Nuhu Abdullahi bai zai iya yin abin da Muhammadu ya yi ba, da ba za a neme shi ba. Da kuma bai isar da saƙon da ake son ya isar ba, da kuma shirin ma ba za a ce Muhammad ma ya yi ƙoƙari ba. Saboda haka ina jin daɗi idan na ji mutane suna cewa kai, ai Muhammad bai kyauta ba, ai mayaudari ne, ai macuci ne. Daɗi nake ji. Daɗin da nake ji ko shine to lalle lalle na yi abin da ya kamata in yi kenan. So wannan yana sa in ji daɗi sosai kuma in ƙara gode wa mutane waɗanda suke irin wannan maganganun na cewa lalle an isar da saƙo yadda ya kamata. A sosai sosai sosai. Saboda maganar gaskiya kusan tun lokacin da aka fara nuna Labarina zuwa yanzu, ba na jin cewar akwai wani jarumin da ake yawan maganarsa a social media sama da yadda ake magana ta. So kuma wannan ya ƙara min yawan followership a social media handles ina, sannan kuma ya sa ko da yaushe ana magana ta. Na yi mamaki amma mai da sunana Muhammad, duk inda na je za ka ga ana cewa Muhammad Muhammad, kuma attention ɗin mutane sosai ya yi yawa a kaina dalilin wannan shirin. To wannan shirin ya taka muhimmiyar rawa sosai a kariyata. Abin da nake son in kira da matasa a nan shine arziki da rashin sana Allah ne. Sannan kuma idan aka gina soyayya domin Allah, aka fahimci juna akan abin da ake son juna a kai, ko da akwai ko kuma babu, to ya kamata mu jajirce akan hakan. Abin da Mahmud ya yi daga ƙarshe akan Sumayya bai kyauta ba, saboda sun yarda da junansu, ta bar masu kuɗi saboda shi, shi kuma yanzu gashi yana barin ta saboda masu kuɗi ko kuma 'yar mai kuɗi. Wannan abun ba abin da ya kamata ba ne a soyayya, saboda idan lokacin da duk mutum biyu suka haɗu suka ce za su yi rayuwa tare dan babu shi, to ba shi yake nuna cewa za su gama rayuwar ba ba tare da sun samu ba. To jajircewa akan abin da ake so kuma da haƙuri da rashi, samun zai zo nan gaba. To wannan shine kirana ga matasa a fagen soyayya da kuma raguwar abubuwan da suka shafi rayuwa. Watan gaskiya idan mutum ya la'akari da irin rigingimun da ba a yi resolving ba, za ka ga cewar a na ɗaya a na biyu ba za a iya gama Labarina ba. Akwai abubuwa da yawa, akwai tambayoyi da yawa da masu kallo na tabbatar da cewar suna da buƙatar amsa musu, wanda kuma a wannan season 2 ɗin da ake haskawa a halin yanzu ba za a iya samun dukkan amsan waɗannan tambayoyin ba. So dole akwai ci gaba, akwai ci gaba, akwai ci gaba. Shi yasa aka kira shi ma da mai dogon zango. Ba a son a yi shi a gama a ɗan ƙanƙanin lokaci, a daɗe ana yin sa kuma ya zama yana gamsar da masu kallo. Ga masu sha'awar kallon wannan shirin na Bayan Fage da kuma shirye-shiryenmu wanda suka shafi na Kannywood wanda za su nishaɗantar kuma su ƙayatar, sai su ziyarci YouTube channel ɗinmu mai suna Asnanic Movietone da kuma Media Suit TV da Sarah Movies, su danna subscribing kuma su danna ƙararrawa duk lokacin da muka saka sabon shirye-shiryenmu za su kalla, kuma na tabbatar da za su nishaɗantu. Labarina, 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 Labarina.
Labarina, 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 Labari, Labarina, Labari, Labari. Na faɗo shi to ƙarfi, za na faɗa ban so ai yayye, ban so ai, na ce ban so ai. Dama labarin duniya kenan, wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa. Labarin, labarin, wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ban shirya ba, kama da hali ban somo ba, wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, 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 labari, labarina, labari, labarina. Kar a ga laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance, wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace, wannan labarin soyayya ne. Labarina, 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 iya labarina.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.